أن يصلحا بينهما صلحا. الأنفس الشح، وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa al'umma musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon halartar wannan majalisi mai tarin albarka na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na gidan rediyo da ke na Queen FM da ke Tudun Wada. A yau Lahadi 13 ga watan Ramadan, bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 25 ga watan 4 ta miladiya 2021, muke ci gaba da wannan karatu da fatan Allah ya dace da mu. Muna cikin Suratul Nisa, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Uslubin Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yana mana bayani, bayan yi mana bayanin yadda za mu gyara mu'amala tsakaninmu ma Allah, tsakaninmu ma ibadillah, yadda za mu zauna da zamantakewa mai kyau da wanda yake musulmi ne da wanda ba musulmi ba. An kuma gyara, aka kuma yi mana magana akan musulmin tsantsa. Yanzu Alƙur'ani zai shiga gidajenmu, kamar yadda muka yi bayani jiya. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana: wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'rada. Idan mace ta ji tsoro ga mijinta, watan kar ya rabu da ita, saboda menene? Nushuz, yana ƙaurace mata, ko kuma mene? I'rad, yana bijirce mata, baya mata mu'amala mai kyau da shauransu. Sannan kuma duk wani abu wanda min haqqiha annafaqa, kamar ciyarwa da kyautata zance da shauransu, baya kyautatawa gare ta. A fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha. Allah ya ce babu laifi, sa iya daidaita kansu, su yi ma kansu sulhu, a daidaita, shi ta ji matsalolin da yasa yake mata haka, ita ma ta fahimta, domin su warware abin a daina. Wannan aya ta sauka ne dalilin wasu haditha da ya faru. Imam Baihaqi, Imam Tirmidhi, Tabarani da shauransu duka sun rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan ayan ta sauka ne, kamar yadda Ummul Mu'minin Aisha take cewa, akan Sauda bintu Zam'a ridwanullahi alaiha. Tana daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam mai girman shekaru da shauransu. To wata rana sai ta ji tsoron ita yadda ta zata tsawon shekarunta, dan ita tsohuwa ce, zai iya yiwuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rabu da ita saboda shekarunta ya ja. Ta ga ga Ummul Mu'minin Aisha ɗin yarinya amarya a tsakaninsu. Sai ta ce, ya Rasulullah, ina jin tsoron watan wata rana ka a wayi gari ka ce ka rabu da ni. Don haka kwanaki na na ba Ummul Mu'minin Aisha, ni dai ina son in wanzu Allah ya ambace ni cikin ummahatul mu'minin. Manzo Allah ya yi murmushi, Ummul Mu'minin Aisha ta samu wannan daraja. Daga nan sai ayan Qur'ani ya sauka: wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuz. Idan mace ta ji tsoro, watan wani abu zai iya faruwa ga mijinta, ya ƙaurace mata, ya kauda fuska a gare ta, mu'amala ya canza, abin da yake bata komi ya canza, a to fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha. Babu laifi a gare su sai sulhu a tsakaninsu, kuma sulhun da zai ba da mafita ya gyara lamuran zamantakewa. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aure ala qawa'im zamantakewa ne mai kyau. Domin Allah subhanahu wa ta'ala da ya zo yana faɗin ma'amalan aure, Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Me yasa Allah ya gabatar da mawadda? Soyayya. Sai soyayya ya samu sannan jin kai ya samu. Da Qur'ani ya gabatar da jin kai, to sai mu ce jin kai zai iya haihuwa ba tare da samuwa ba. Shi kuma wannan akasin fitratul insan, akasin ɗabi'an ɗan adam. Shi sa Allah ya riga ya san soyayya in ya gabata to komi zai iya samuwa. Shi sa Allah subhanahu wata'ala sai ya gabatar da shi, shine muwaddatan. Domin idan soyayya ya samu, tausayi, jin kai, saurare, husnul ashira duk za su biyo bayan wannan. Su kuma in suka zo sai su haifar da menene? Rahma, jin kai da shauransu. Bal ba jin kanta ba, har duk wanda ya jingina gare ta ma jin kansa ya same shi. Fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha wasulhu khair. Sulhu akan a daidaita, ya daina bijire mata, ya daina kawo mata da fuska, ya daina kaurace mata da shauransu. A wasulhu khair, sulhu alkhairi ne. A wannan idan muka lura da khususus sabab, amma a wajen malaman usulul fiqh al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Bi ma'ana lafazin zai iya ɗaukan komi. Kenan kamar Alƙur'ani yana so ya ce mana a dukkan lamuranmu na rayuwa, tunda ana babin mu'amala ce da zamantakewa, to duk abin da zai kawo sakuwa ya haifar da damuwa, yin sulhu a kan shi alkhairi ne. A wannan kalimatu khair bi ma'ana akhyar, sulhu shine mafifici. Sai dai kalman da kalman khairu da sharru ismu tabdil ne, amma ba sa zuwa da akhyar da ashar, sai dai su zamo khair. Khair bi ma'ana shine mafifici. Kenan sulhun shine mafi daraja, mafi ɗaukaka, mafi abin da ya dace tsakanin mata da miji. Kenan kaga Alƙur'ani ya nuna mana zamantakewa ta iyali a gida ake, ba a san a ɗauke shi a tallata shi a waje. Wasulhu khair wa uhdiratil anfusu shuh. Da yawa Alƙur'ani na mana magana akan ashuh, shine menene? Al-bukhl, rowa. Al-bukhl, rowa, wanda mutum watan yana da ɗan ƙoro, yana da ɗan kame hannu. Amma idan aka ce shah, bi ma'ana mafi munin rowa. Kaga dai ba wani abu ba ne wanda Allah ya fito ƙarara ya haramta shi, amma Ƙur'ani ya zarge shi. Domin Alƙur'ani ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda suka yaƙi kansu, suka nesanta kansu da rowa, mummunan rowa, to waɗannan su ne masu samun babban rabo na aljannar Allah da yardan Allah. Kaga kenan Alƙur'ani ta wani janibin ya zarge shi. Sannan Imam Bukhari da Muslim ridwanullahi alaihi suna ruwaito hadisin Hind. Hind matan Abu Sufyan, lokacin da ta zo kawo karan Abu Sufyan, ta ce ma menene? Ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Abu Sufyan yana da dukiya amma kana shahihan, ya kasance mai bakar rowa ne. Yanzu ga ni da 'ya'ya, ga bayan da zan yi, ga abinci, baya zan yi? Manzo Allah ya ce ki ɗiba wanda zai yi daidai gare ki, wanda zaki ba tare da barna ba ko wani abu. Kaga kenan rowa abin zargi. Shi yasa aljannatun na'im da Allah ya yi ta da ni'imanta da daɗinta da komi, amma Allah ya ce na haramta ta ga duk wani marowaci, ba zai shiga aljanna ba. Ko da ɗan aljanna ne, in dai shi marowaci ne a rayuwar shi, to ba nan za a kai shi ba. To kaga ya kamata mutane mu nesanta da bakar rowa. Kar ka yadda ka zamo mai alkhairi, ki zamo mai alkhairi ko yaya. Allah yana gaya mana wa uhdiratil anfusu shuh, watan duk rayuka an jarrabe su da nau'i na rowa. Nau'i na rowa nan zaka ga miji yana yin shi menene? A taktir, karantawa wajen ciyarwa, karanta mu'amala da shauransu. Ita kuma mace menene? Duk abin da yake lazimi ne gare ta, sai kaga tana janye hannu. Kulawa da tarbiyyar gida, kulawa da tsaftan gida, kulawa da gyaran abinci, kulawa da.